إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، الحمد لله، muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake dawowa da mu a wannan wuri mai albarka domin tunatar da junanmu irin haƙoƙin da suke kawunanmu na rayuwarmu tsakaninmu da Ubangijinmu, wanda zai kai mu zuwa ga samun lahira kyaukyawa. A yau muna 23 ga watan Muharram, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1447, wanda yake ya muwafaka da 18 ina jin ga watan bakwai, meladiya tana da shekara 2025. A yau tsayuwar da za mu yi a wannan wuri saman wannan mambari mai albarka, za mu tunatar da junanmu akan abun da yake amana. Amana wanda a ko da yaushe muna gayi amana, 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 amana. To menene matsayin ita wannan amana? Ibadallah, al'amanatu hiya kullu shay'in yumkinu hifzuhu, sawa'un kanat hadhihi al'amana hiya amanatu Allah ta'ala aw kanat hadhihi al'amana amanatu nas. Abun da ke amana, ya ku uwa, shine dukkan abun da ya kamata a kiyaye shi, wanda wannan abun ya kasance amana ce tsakaninka da Allah ko kuma tsakaninka da bayu da mutane. Duk abun da za a kiyayewa, za a ce maka kiyaye shi za a yi, to wannan abun ya zama amana a wannan lokaci. Akwai abun da ya shahi tsakanin ka da Allah da kuma abun da ya shahi tsakaninka da bayin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka dukkan abun da ya kamata a kiyaye na daga amana wadda ta shahi tsakanin bawa da ubangijin shi, kama abun da ya shahi haraka ta shari'a, hukumce-hukumce na shari'a da hukumce-hukumce na ibada da bawa zai yi, to wannan dukkansu amana ce tsakanin kai da Ubangijinka, tsakanin kai da mahaliccinka. Haka zalika kuma dukkan abun da ya shahi tsakaninka da 'yan adam da bayin Allah, wanda yake da alaƙa da dukiya ne, ko kuma abun da ya shahi mutunci, ko duk wani abun da ya kamata a ce ka kiyaye shi ga bayin Allah, hatta abun da ya shahi ma sirri tsakaninka da wani, to dukkan waɗannan abubuwa, ya ku uwa, amana ce, amana ce. Don haka ‘yan uwa, amana tana da wata irin falala, wata irin daraja, wani irin matsayi wanda shike daga cikin matsayin da bawa zai iya samu na daraja, to tana daga cikin daraja na harko-harko. In an ka ce bawa yana da amana, to wannan bawa yana da ɗaukaka, yana da daraja. Ina fata an fahimta. Abun da ya shahi kamar Dukkan aiki da za ka yi, ya ku uwa, yau wayi gari ka riƙe amana, to kasancewa wannan amana da ka riƙe daraja ce da ɗaukaka da girma da tsoro na Allah subhanahu wa ta'ala da kasancewa bawa nagari. A duk lokacin da ka riƙe amana, duk lokacin da ka riƙe amana, kana da imani wanda shike tantagarya na kirki zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsarkakakken imani ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya ku uwa. Don haka sannan kuma riƙon amana tausayawa ne da jinƙai zuwa ga bayin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka riƙe amana su, to kasancewa lalle ka yi jinƙai, ka tausaya musu. Saboda mi? Saboda kiyayewar da ka yi na ita wannan amana. An sanya mata suna amana, ya ku uwa, saboda mi? Saboda wajabcin kiyaye ta, wajabcin kiyaye ta da kuma wajabcin bayar da ita kamar yadda an ka baka ita zuwa ga ma'abutanta, zuwa ga masu ita. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya baka amana, kan riƙe, ka ɗauko wannan amana tun kana cikin tsatson Annabi Adam alaihi salam, ka ɗauko wannan amana kan riƙe ta. To don haka, ya kai ɗan uwa, riƙonta da kai ka kiyaye ta, to ka bayar da ita yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora maka ita. Haka zalika idan tsakanin mutane ne, 'yan adam, to yadda an ka baka wannan amana, ya kai ɗan uwa, to ka bayar da wannan amana yadda an ka baka ita. Shi yasa ba yiwuwa bayar da amana sai da kiyaye ta. Bayar da amana, to dole sai an samu kiyaye ita wannan amana. A duk lokacin da an ka rasa kiyaye ta, to za a rasa mi? Za a rasa bayar da ita. Abinda baka kiyaye ba, ai baka iya bayar da shi, ko ba haka ba? Don haka, ya kai dan uwa, riƙon amana yana da kyau zuwa gare ka. Don haka wajibi ne tosartar da amana, to ha'inci ne. Tosartar da amana ha'inci ne. Ha'inci kuma abu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta a Alƙur'ani. Haramun ne ha'inci, yaudara haramun ne a musulunci. Don haka akwai wani malami da ake cema Haithami, a cikin wani littafi nashi da ya sanya mishi suna abun da suke gargaɗi, ya sanya amana a ciki a matsayin kaba'ira, a matsayin babban laifi, babban zunubi ne mutum ya zamanto bai riƙe amanar da an ka bashi ba. Ita wannan amana ta shahi Allah ne ko kuma bayin Allah. Don haka a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ce: "Inna Allah ya amurkum an tu'addul amanati ila ahliha." Allah ya umurce ku ku bayar da amana zuwa ga ma'abutanta, ku bayar da ita zuwa ga ma'abutanta. Ya umurce ku kenan, mi wajibi ne bayar da amana, tilas ne riƙon amana, ka riƙe ta, ka bayar da ita yadda an ka baka ita. Tilas ne amana tsakanin bawan Allah da Ubangijin shi, ya ku uwa, kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud yake cewa: "As-salatu amanatun, alwudu'u amanatun, alwaznu amanatun, alkailu amanatun, walwada'i'u amanatun." Abdullahi bin Mas'ud yake cewa sallah amana ce, amana ce tsakanin bawa da ubangijin shi. Haka arwalla amana ce. Duk waɗannan abubuwa tilas ne gare ka lokacin da ka zo za ka yin su ka kiyaye su. Ba ka yin su yadda ranka yake so, la, za ka yi su ne yadda Allah ya umarni a yi su, yadda manzon shi na rahama ya karantar da mu, haka za ka yin su. In ba kai ba, to ka yi ha'inci, ka yi yaudara a cikin wannan sallar taka. Haka zalika ka yi yaudara a cikin wannan arwallar taka. Haka zalika, ya ku uwa, awo amana ce, awo amana ce. Wanda zai saye ya saidar, ya je ya auno, ya zo ya auna ya sayar, to amana ce, ya ku uwa, amana ce. 'Yan kasuwanmu, 'yan kacare da sauransu masu aune-aune suna sayarwa, to wallahi kusan amana ce.
Yadda za a sayar da tiya, to dole ka sayar da ita a matsayin tiya cikakka kammalalla. Haka awo, abun da ya shahi aunawa, irin abun da ya shahi za a auna shi ta hanyar nauyi. Kilo guda ya zamanto kilo gudan kasa. Ba ka ɗan yi ma balance haka ba, in kilin ya zo ka juyar da shi can wajen, yadda in ya leko balance in ka zai ganta tana daidai. In kai haka nan kaya cin amana. To yau ku diba ku gani irin halin da muke ciki. Idan ka tai ka so shinkafa 25 kilo, ka zo ka auna a gida, par kilo ba ka iya samun 25 kilo tak, ba ka samu. In ka je ka auno haci don a maka hora tasa 5, ka zo gida ka auna, za ka ga tasa 4 ne da rabi. Abubuwan haka mutane suke ta tahiya da su. In ka je awon yadi, za a auna maka metar 4, amma da za ka je gida ka auna, sai ka ga wannan metar 4n ya kasa daga wannan metar 4. In ka kai wurin tayar, in kai auna, sai a ga bai kai metar 4 ba. Sai a ce maka a lisahin yar ne, alhali kai lisahin metar ka yi. To duka wannan, ya ku uwa, wanda ya yi haka ya san cewa ya ci amana. Cin amana ne in ka yi haka, ka yi yaudara a cikin aikinka. Akwai ayoyi da suke bayani akan irin waɗannan ha'incin. Don haka ya ku uwa, alwada'i'u amanatun, ajiya amana ce. Ajiya da za a baku amana ce. Kai trésorier in wata ƙungiya ne, ajiyar da an ka baka amana ce. Ma'aikacin gwamnati ne, an ka baka amana ta ajiyar wani abu, to ka san wallahi amana ce an ka baka, kuma Allah zai tambaye ka akan wannan amana. Wa'alam annaka satas'alu anha yawmal qiyama, ka sani cewa za a tambaye ka wannan amanar ranar alkiyama. Haƙoƙi tsakanin ɗan adam da ɗan adam, tsakanin ɗan adam da bayi, wa'ansu bayi na Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda ba ma mutane ba, akwai amana. Doki da ka aje a gidanka amana ce. Rago da ka aje a gidanka amana ce. Kaza da ka aje a gidanka amana ce. Dole ka ba kowane haƙƙin shi daga cikinsu. In ba haka ba, za ka sha kanka huta ranar tashi alƙiyama. Don haka ya ku uwa, ana diba amana a auna darajar bawa, a auna matsayin bawa. Shi ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka lokacin nan, Ƙuraishawa sun auna hankalin shi da tunanin shi da mutuncin shi da riƙon amanar shi da kiyaye haƙoƙin mutane da ke kan shi, har suka kira shi a matsayin al'aminu, amintacce a cikinsu, wanda har ya kai ƙuraisha kowane yake da buƙata a aje mishi wani abun shi mai mahimmanci, sai ya ɗauko ya damƙa ma Muhammadu: "Muhammadu, aje min." Saboda mi? Saboda ya san yadda ya ɗauki wannan abun ya ba da, radda ya buƙace shi, wallahi haka za a ɗauko wannan abun a miƙa mishi shi. Wannan daraja ce, ya ku uwa, riƙon amana daraja ce. Sai kowa ya zamanto a garin Makka, Muhammadu dai Muhammadu, masha al'aman, masha Allah, al'amin, al'amin. Shin kai ko ni yau muna iya ɗauka wannan suna? Tsakanina da Allah, tsakaninka da Allah, ka auna ka gani. Shin kana iya kasancewa a cikin mutanen da kake tare da su, su wayi gari sun kira ka al'aminu, cewa wani mutum ne amintacce, yana da riƙon amana? Kalla, summa kalla, akwai wuya. Allah ka shirya da mu. Don haka ya ku uwa masoya Allah, wannan za a diba a gani, amanarka za ta baka matsayi da daraja. Shi yasa Umar, yarda Allah tabbata a gare shi, yake cewa: "La tanzur ila salatin rajul", kada kai diba zuwa ga sallan mutum. Mutum ne mai ƙoƙarin sallah, mutum ne mai yawan sallah, mutum ne masha Allah, masha Allah, masha Allah. "Wala tanzur ila siyamihi", kada kai diba zuwa ga yawan azumin shi, yana da yawan azumi, yana da yawan azumi, yana da yawan azumi, masha Allah, masha Allah. Kada kai diba gare shi mai yawan hidda zakka ne.
Mai yawan zuwa aikin hajji ne ko umara, ko kullum yana bisa hanyar Makka. Sai ka kai diba akan irin waɗannan abubuwa. Sai ya ce fanzur hal idza haddatha sadaqa. Ka diba ka gani, hal in yayi magana ya bayar da wani labari yakan gayi gaskiya. Suna nan da yawa, ga yawan sallah, ga yawan azumi, masha Allah, amma sun da sun kawo da ba da labari sai ƙarya ciya, musamman ma yanzu bisa réseaux sociaux. Allah dai ka gafarta mana, Allah ya shirya da mu. Wallahi wannan ba ƙaramin musiba bace wallahi, ba sai mun tsawaita ba akan haka, amma dai ka riƙe da kyau. In shi Umar ya ce ka diba ka gani har idan in an ka bashi amana yana bayar da ita, amana da an ka bashi yana bayar da ita. To idan ka ga haka, to tabbas wannan mutum mutunan kirki ne. Ba sallar shi ba kawai, ba azumin shi ba kawai, mutum ne mai gayin gaskiya, mutum ne mai riƙon amana, mutum ne mai alƙawali. Ya ce saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya muna cewa wannan yana daga cikin alamar munahici, rishin bayar da amana. Yana cewa manzon Allah ya ce idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza khasama fajara, wa idza tumina khana, wa idza tumina khana. Yace alaman munafiki huɗu ne, a wani hadisi uku. Yace idan ya bayar da labari sai ya karya. Ku riƙe da kyau, in haka kake wallahi kana da alama daga cikin alamomin munahici. In ya bayar da labari sai ya yi ƙarya, in ya yi alƙawali sai ya swaɓa, baka da alƙawali, to kana da alama daga cikin alamomin munahici. Sa'an nan idan wani abu ya haɗa ka da wani za ka fajirci. Fajirci shine ka ƙiyarda da kai haƙuri, kai ta maganganu irin wanda ba su dace ba, kai ta zage-zage, kai ta tsine-tsine, ana baka haƙuri kana ƙara kumburewa. Alama akwai munahici tattare da kai. An ce i haƙuri ne, lalle bai da gaskiya, ya cuta maka, amma kai haƙuri. To shikenan, na yi haƙuri. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ka tuna da wannan, sai kai haƙuri. Amma ka kiya, wanda ma yake baka haƙuri ƙarshen ta bai hankali ba kan mare shi. Kaga wannan wallahi ba daraja bace, ba daraja bace. Don haka bayan shi kuma idan an ka amince mishi, an ka bayar da amana a gare shi, sai ya ha'inci, sai ya yi yaudara. Idan ka samu kanka cikin irin wannan, wallahi kasancewa yana kana daga alama irin ta munahici tattare da kai. Akwai alama ta munahici tattare da kai. Shi yasa ba wannan ake dibi ba, a'a, a dibi waɗanga abubuwan. In ka kuɓuta daga gare su, to falillahi alhamdu, ka kuɓuta daga minahici. Minahici kun babban bala'in rashin lahiya ne ga musulmi. Allah ka sa mu dace. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina wa habibina maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man istanna bi sunnatihi wa da'a bi da'wati ila yawmiddin. Amma ba'd, ya ku yan uwa, ci gaban wannan khutuba tamu shine cewa mu san cewa al'amanatu fil mu'amalat bi an tu'amila nas bima tuhibbu an yu'amilunaka bi. Amana tsakanin mutane shine ka mu'amalanci mutane da irin abun da kai kake son mutane su mu'amalance ka da shi. Ba ka son mutane su maka ƙarya, to ka kai musu ƙarya. Ba ka son mutane ka ba su ajiya su ƙi bayar da ita yadda ka ba su ita, kai ma to ka riƙi irin wannan ɗabi'ar. Ba ka son mutane su yaudare ka, kada ka yaudari mutane. Ba ka son mutane su cuce ka, kada ka cuci mutane. Haka, haka, haka dukkan ɗabi'a da za ka iya ɗauka wadda ta shahi mu'amala ne a tsakanin mutane. Ba ka son a ci mutuncinka, Kada ka ci mutuncin wani. Ba ka son a yaudare ka, kada ka yaudare wani. Don haka dukkan waɗannan abubuwa, ya ku uwa, kiyaye haƙoƙi, abin da ya shahi dukiya ko wanda ma ba dukiya ba, a tsakanin mutane, amana ce, dole ne mu kiyaye a tsakaninmu. Don haka duk abin da zai zama koda na magana ne a tsakaninka da ɗan uwanka, to amana ce, ka riƙe ta, amana ce. Sai in ya baka dama ya ce wani kana iya ka yi bayani, to sai ka yi bayani wannan lokaci. Ku riƙe da kyau. Yau za ka yi wani sirri tsakaninka da wani da wani bisa waya, an yi WhatsApp, an yi magana. Kawai in ba kai hankali ba, nan da wani ɗan lokaci kawai sai ka ji ta tana yawo, ka same ta cikin wancan group, ka same ta cikin wancan group, ka same ta cikin wancan group. Kawai kun yi magana tsakaninka da shi, kawai ashe ya mai a registran ka, wa'ansu ta telefon ne. Ka yi waya da shi, ashe yana nan yana a registran ka. Ana karewa ya jefa bisa group ɗinsu. To ka san wannan wani irin cin amana ne ya kai haka? Mutane muna ƙanƙantar da ire-iren waɗannan abubuwa. Wallahi idan ba mu yi hattara ba, za su iya zama sanadiyar shigan mu huta. Kan mu ga yawan sallanmu da yawan azuminmu, a'a, ƙanƙanan abubuwa ne wanda haƙƙi ne tsakaninka da bawa, haƙƙi tsakaninka da bawa, kuma Allah ba ruwan shi da shi. Kamar yadda ya ce a wani hadisul qudsi, ba ruwan shi da shi. Ranar alkiyama sai ka ba wanda wannan haƙƙin yake kanka akan shi, sai ka ba shi wannan haƙƙi na shi. In ba haka nan ba, Allah zai tattara ka ya sanya ka huta. Ya za ka yi ka bayar da wannan haƙƙi ranar alkiyama? Don haka kenan kahin ka kai kiyaman nan, lokacin da ba ka iya bayar da wannan haƙƙin, to wallahi gara ka kiyaye wannan haƙƙi tun kahin dare ya maka. In ba haka ba, ka ja ma kanka musiba ranar alkiyama. Ana ganin ka mutum mai yawan sallah, mai yawan azumi, masha Allah, ko da yaushe an ka kira sallah, kahin a tada sallah yana masallaci. Amma ashe kayi kaza, kayi kaza, haƙoƙin mutane na kanka, amanan mutane tana kanka, ka canye ta, ka ha'ince su, sai a tattara ka kawai a yi huta da kai, ya ku uwa. Don haka a cikin karan kawunanmu akwai amana, a cikin iyalanmu akwai amana, a cikin makwabtakarmu akwai amana, a cikin ayyukanmu akwai amana, a cikin dukkan abin da za mu yi wallahi akwai amana, ya ku uwa, akwai amana. Shugaban ƙasa ne kai, akwai amana ta talakawan ƙasanka a kanka. Dole ka kiyaye wannan amanar da an ka baka. Idan ba haka ba, ranar alkiyama za ka yi kuka da kanka. Premier Minister ne kai, akwai amana da an ka baka, dole ka kiyaye wannan amanar. Ministrori ne ku, wallahi amana ce an ka baku ta ministar innan da an ka ɗora muku nauyinta. Dole ku kiyaye wannan amanar da an ka baku. Haka zalika direktorori ne ku a cikin ma'aikacin nan gwamnati, ko ma'aikacin ne na masu zaman kansu, wallahi amana ce an ka baku. Yaro ne kai a cikin shagon mai gidanka, amana ce an ka baka, wallahi dole ka kiyaye wannan amana. Mai gida ne a cikin gidan shi, shi da iyalin shi, matar shi da ɗiyan shi da sauran waɗanda suke ƙarƙashin shi, wallahi amana ce an ka ba ku riƙo. Don haka ku kiyaye wannan amanar da an ka ba ku riƙo. Kada ka yaudari matarka, kada mata ta yaudari mijinta. Wani bala'i da yake faruwa a yau kuma wani maudu'i mai zaman kanshi a wannan ɓangare, wanda kaico kaico. Allah ka shirye da mu. Ya kai ɗan uwa, limanci an ka baka na masallacin anguwarku, wallahi amana ce an ka ɗora maka.
Wannan tsayuwar da nike kan wannan mambari in gaya muku gaskiya, amana ce an ka bani. Dole kuma in ina son in sabke wannan amanar, in bayar da ita yadda ya kamata, to dole in gaya muku gaskiya. In ba haka nan ba, na ci amanar ku. Ladanci an ka baka anguwarku, wallahi amana an ka baka. Don haka ya ku uwa, mu riƙe amanar da an ka bamu, mu riƙe amanar da an ka bamu, mu san cewa za a tambaye mu. In ba haka ba, wallahi za mu yi asarar rayuwarmu, za mu yi asarar rayuwarmu. Allah, muna roƙonka ka sa mu zamanto mutane masu bayar da amana, ka sa mu zamanto mutane masu riƙon amana, komi ƙaramcinta, komi girmanta. Allah, ka sa mu zamanto mutane wanda za su lura da cewa dukkan abun da an ka ba su na amana za su yi ƙoƙari su kiyaye shi, su bayar da shi yadda ya kamata. Allah, muna roƙonka, dukkan abun da ya wuyata gare mu, Allah ka sauke mana shi. Allah, abun da ya tsanani a gare mu, Allah ka sauke mana shi. Allah, muna roƙonka, dukkan buƙatunmu na alheri, Allah kai ne mahi sanin su ya Allah. Allah, akwai wasu bayinka da sun ka roƙe mu addu'a ya Allah, irin buƙatunsu na alheri kai ne mahi sanin su ya Allah. Da mu da su duka baki ɗaya, Allah ka biya muna buƙatunmu na alheri ya Allah. Allah, kada ka tozartar da mu ranar alkiyama. Allah, kada ka tozartar da mu ranar alkiyama. Allah, kada ka sa mu zamanto waɗanda za su yi asara ranar alkiyama. Allah, muna roƙonka, wanda baya da lahiya daga cikinmu da sauran ƴan uwa musulmi da suke kwance a gida ko a likita, Allah ka ba su lahiya. Allah ka ba su lahiya. Allah ka ba su lahiya. Wa musamman ma babban malaminmu Sheikh Mahmud Usman baya da lahiya ya ku ƴan uwa, yana buƙatar addu'a garin baki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi lahiya. Allah ya bashi lahiya. Allah ya bashi lahiya. Baki ɗaya marar lahiyar mu, Allah ya ba su lahiya. Allah ya sa rashin lahiyarsu ya zama kafara ne a gare su. Allah ya sa rashin lahiyarsu ya zama kafara ne a gare su. Allah, muna roƙonka, ƴan uwan musulmi da sun karganye mu na kusa da na nesa, Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka kwantar, Allah ka sa kwanciya hutawa ce a gare su ya Allah. Allah ka haskaka kaburburansu ya Allah, ka sanya aljanna firdausu ita ce makomarsu tare da mu ya Allah. Allah, muna roƙonka, wannan ƙasa tamu ka tabbatar mana da kwanciyar hankali a cikinta ya Allah. Allah, shugabanninmu ka kama hannuwansu zuwa ga abun da yake alheri ne a gare mu ya Allah. Allah, ka kama hannuwansu zuwa ga abun da yake alheri a gare mu ya Allah. Allah, muna roƙonka, duk wanda daga cikinsu yake da guri na alheri akan wannan ƙasa mai albarka, Allah ka tabbatar mana da shi ya Allah. Allah, duk wanda baya da guri na ƙwarai gare mu ya Allah, Allah muna roƙonka ka jaye muna shi daga cikin jagorancin mu ya Allah. Allah, muna roƙonka, duk wanda yake maƙarƙashiya, cikin gida yake ko waje, akan tayar da hankali ga wannan ƙasa tamu da talakawanta ya Allah, Allah muna roƙonka ka tona asirin shi ya Allah. Allah ka tona asirin shi ya Allah. Allah kai muna maganin shi. Allah kai muna maganin shi. Allah, muna roƙonka ka tsare muna shugabanninmu ya Allah. Allah ka tsare muna su ya Allah. Allah ka tsare muna su ya Allah. Ka ba su ikon yi muna adalci ya Allah. Ka ba su ikon yi muna adalci ya Allah. Allah, kai ke sarrafa zukatan bayinka ya Allah akan abun da duk ka ga dama. Allah, muna roƙon ka sarrafa zukatansu zuwa ga abun da yake alheri ga wannan ƙasa tamu ya Allah. Komi ciwon da za su ji akan shi ya Allah, komi irin wahalar da za su iya sha akan shi ya Allah, domin cin nasara a gare mu ya Allah. Allah, muna roƙonka, ƴan uwanmu da ke bakin daga domin taimaka ma zaman lahiyar mu, Allah ka tsare mu su. Allah ka tsare mu su. Allah ka tsare mu su. Allah ka dawo da su a gidajensu lami lahiya ya Allah. Allah ka dawo da su a gidajensu lami lahiya ya Allah. Allah, muna roƙonka, waɗanda ka karɓi rayukansu a cikin wannan aiki, Allah ka sa sun yi mutuwar shahada. Allah ka sa sun yi mutuwar shahada ya Allah. Marayun da sun ka bari, Allah ka zamanto kai ne wakilinsu ya Allah. Allah ka zamanto kai ne wakilinsu ya Allah. Ba za mu mancewa da ƙasashe makwabta ba da suke fama da irin tashin hankali kwatankwacin wanda muke fama da shi ya Allah. Allah, su ma ka ba su zaman lahiya.
Wa musamman ma arewacin Najeriya, irin tashin hankalin da suke ciki, ya Allah, Allah muna roƙon kai musu ɗauki, ya Allah. Allah ka ba su zaman lahiya. Allah ka ba su zaman lahiya. Allah ka ba su ikon maganin wannan tashin hankalin da suke ciki, ya Allah. Allah muna roƙonka, ƴan uwanmu Palestine da ake gallaza ma, Allah kai musu ɗauki. Allah ka kai musu ɗauki, ya Allah. Allah ka kai musu ɗauki. Damana da muke cikin ta, ya Allah, muna roƙonka, ba dan halin mu ba, ya Allah, ka sanya ta zama damana ta albarka da rahama a gare mu, ba ta azaba ba, ya Allah. Allah kada ka sanya ta zama damana ta azaba da musiba a gare mu, ya Allah. Allah muna roƙonka ka sanya albarka a bayanta, ya Allah. Allah ka sanya albarka da wadata da walwala a gare mu bayanta, ya Allah, da sauran lokutan da za su biyo baya, Allah. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Qumu ila salatikum yarhamukum.